Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tattauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Yayin da ƙasa ke ci gaba da shiga tsada, ƙungiyar 'yan jarida a Najeriya wato NUJ ta bayyana aniyarta na tsindimawa yajin aiki. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce za ta tsinduma yajin aiki a ranar Laraba mai zuwa. Duk waɗannan ƙungiyoyi sun bayyana cewa za su fara yajin aiki ne biyo bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta yi a ranar 29 ga watan Mayu. A cewar sanarwar da NUJ ta fitar bayan ganawa da kwamitin gudanarwarta a ranar Asabar 3 ga watan Yuni, ta yi tattaunawa kan matsaya game da cire tallafin mai. Haka zalika ta bayyana goyon bayanta ga tuburewar da ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta yi, tare da bayyana ɗaukar matakin faɗawa yajin aiki. A cewar NUJ, cire tallafin man fetur a Najeriya ya jefa 'yan ƙasar da dama cikin haɗari da mawuyacin hali wanda ke buƙatar matakin gaggawa. Haka zalika ta kuka ga yadda sauran kayayyaki a ƙasar ke ƙara tashin gauran zabi, inda ta ce komai na ƙarewa ne kan talaka, kuma akwai mambobinta a ciki. A ɓangare guda, ƙungiyar ta yi kira ga mambobinta a faɗin jihohin Najeriya da su ba da haɗin kai tare da fara wannan yajin aiki a ranar 7 ga watan Yuni. Haka kuma ta ce mambobin su fara zanga-zanga a faɗin ƙasar har sai kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPCL ya janye ƙarin farashin da ya yi na man fetur. Har yanzu ana ci gaba da cece kuce kan cire tallafin man fetur da sabuwar gwamnatin Ahmed Bola Tinubu ta yi a Najeriya.